Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma ina nan a Marabayan Ya ina ke tare da Alhaji Tanko, daraktan magina, shugaban wato sport na dambe na ƙasa baki ɗaya, wanda za mu tattauna da shi a cikin minti 5 ko 10. Alhaji, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
Kamar yadda aka sani Alhaji, ba an gabatar da kai ba, ga wanda bai sani ba shine Alhaji Tanko. Ka san mutane za ta jin suna a waƙa ko a ta jin ana ta kira kullum a dambe. Alhaji, na ka ɗan yi tsokaci akan ɗan abubuwan da suka ɗan faru tsakanin wato abin da ke faruwa a duniya, da musamman ita kaddama ta faru tsakanin Jamawa da wato da Gurmaɗa. Duk da Alhaji Bakuri ne, amma kuma kowa nashi ne, musamman aka zo abin da ya shafi shugabannin ƙungiya. Alhaji, me zaka ce dangane da wannan?
Eh to, abin zan tsokacin zan yi shi dai sha'anin wasa kamata ya mu riƙa gyara tsaftace wasan nan namu, saboda wasa ne na al'adunmu na arewa, damben gargajiya, su kokowa, su lagar, sauransu. To kuma kamata mu riƙa tsaftace shi, ana yin abu akan ka'ida, akan yadda ya dace, ba abu na rashin gaskiya ba a goyi bayan haka. To dole mu samu gyara. Matsayina na ciyaman na ƙasa na supporter, kuma ni na ciyaman na supporter na Kudawa na ƙasa.
To Alhaji, wani irin rashin dacewa ne kake ganin wanda aka yi daga kuskure ga baki ɗaya ya faru ta ko ina? Na farko, mai laifi ya yi laifi, sannan kuma ya ba da haƙuri, sannan kuma an ci kai ruwa rana. Kana ganin a cikin wannan hukuncin da aka ɗauka, me daidai, me ba daidai ba?
Eh to, a kan hukuncin da aka ɗauka, saboda akwai shugabanni na supporters na ƙasa, to yana da kyau ita ƙungiya in irin haka ya faru, kafin ta ɗauke hukunci, in dai ba a sa girman kai ba, sai a tuntuɓi wasu daga cikin shugabanni na wannan ɓangare, a nemi shawararsu. So dole da aka nemi shawararsu ba ke zo ɗaya, to duk hukuncin da aka yanke ba wani wanda zai zo ta da wannan hukunci, tunda da don magoya ba so supporter su za su hada rigima, ko kuma su ne za su hana, ko kuma an yi ba daidai ba za su fito su yi magana. To yana da kyau kafin a yi haka sai a nemi shawararsu, tunda an samu ci gaba yanzu, magana ne na waya, abu ya waru yanzu cikin minti 2, 3 duk duniyar nan an sani. To da ba wani abu ne wanda yake za a ɗauki lokaci.
Alhaji, ana ganin cewa hatta masu yada irin wannan damben suna daga cikin wanda suke yada irin wannan wato rigima a cikin al'umma. Akwai abin da bai kamata a sa a duniya ba, saboda kaman kashe harkar damben ne ko kuma ɓata rai. Kana ganin su ma sun ba da gudunmawa wajen wannan, ko kuma kana ganin ba su da wani laifi da suka yi?
Yanzu masu sa wannan ba sa ba za a sani. Yanzu an yi abu a Kano, mutumin da ke Abuja ko Birnin Kebbi ko Yobe zai sani ba sa duniya ba.
To amma gashi
Ai sawa ne ya kawo wannan, ai haka din ci gaba ne saboda a samu gyara. Saboda inda ba a sa ba, za a san cewa an yi laifi ba, ya za a gyara shi. To amma an sa din aka cewa lallai an yi kuskure, to wajibi ne kuma a gyara kan kuskuren da aka yi. Aka ce ba za a gyara ba, ai ba a adalci ba, ko kuma wanda aka yi laifi ba mai adalci ba.
Amma a matsayin ka shugaban supporter, Jamawa a matakin a hukumance, a matakin ƙungiya, sun nuna wasu da damar su ko kuma sun tuntuɓe ku dangane da cewa sun gane cewa ba sun yi rashin kyauta?
A da yawa Jamawa sun tuntuɓe ni, specialin ciyama nasu na ƙasa ba Alhaji Baba gaba da 'yan kudu, ko jiya wajajen ƙarfe 11 mun sha mun ya tuntuɓe ni akan abin da ya waru, kuma ya nuna rashin jin daɗin shi. Kuma kamar misali nan ciyama nasu na Nasarawa sai Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, har yanzu na ya bayani, ya nuna rashin jin daɗin shi abin da ya waru. Kuma mu supporter nan ba ka sani wa mu cikin gidan dambe ne wa muke daban-daban, amma da mun fito bakin mu ɗaya ko manufar mu ɗaya ko manufar mu a samu gyara akan wannan al'adunmu. Saboda duk wanda ya ba daidai ba za mai ba daidai ba. Ya waru da ɗan dambe na a daidai, ana ce mai Sarari da Bagobiri na Kurmada, an yi dambe an raba su kawai je da Bagobiri a gaban makaɗi. Ni da kaina na ce a je a kulle shi, da kaina na ce a je a kulle shi, kuma an kulle shi sai da ya kwana kulle. To ga ana irin wani abubuwa, to dole a mutane su ɗan wasan yara za su yi tsoron yin wani abun da bai dace ba, saboda wanda suke takama za su ɗaure masu gindi, sai ga su ne za su yi masa hukunci. To haka dole za su tsorata. Rashin hukunci shi ya kawo wannan rashin gaskiya Da Son zuciya din.
Laifuka ko ina. Yawan laifuka.
Ko ba ka saboda haka yanzu mu za mu ci gaba, mu supporter bakin mu ɗaya, tafiyan mu ɗaya, komi na mu ɗaya ne. Saboda haka ɗan dambe ma ya gargaɗi nake ma 'yan dambe, kai ya ganganci je abin da ba daidai ba, ce mu supporter za mu goyi bayan shi saboda yana ɓangaren, ba za mu yarda da wannan sakarcin ba.
Ko yaron ku ne?
Kowane ne, ai na kan misali na ce ɗan dambe na Sarari ya abin da ba daidai ba, ni na sa aka kulle shi ya kwana.
Wannan kenan ƙaramin misali kamar ne, amma ana ganin Kudawa, wato arewa ta Gurmada, sun janye 'yan damban su kai tsaye daga wannan abun wanda ake ganin sun kwashe 'yan damban su.
Wasu na ganin cewa na hukuncin yayi tsauri da kuma bai kamata ba, ya kamata a yi sulhun ne, sannan sai duk in aka ba ɗauki mataki ba ne sai a ɗauki ba ganin wannan yayi tsauri.
A ba bai tsauri ba. Ai yanzu kwashi yan dambe shi ya kawo aka samu maslaha. Yanzu a inda ba abin gan bai tsauri ba, ba za a nemi hanyar da za a yi a samu gyara ba a magana. Amma kwashi ɗan dambe ai shi za ga yanzu aka samu maslaha, aka samu gyara, kuma Allah da ikonsa Allah ya taimaka an samu gyara, kuma magana ta wuce, mu mun yaye ma yaro. To an da ba ya tsaurin ba za ta ka ce na ce ne a bayan fage, ƙarshen da sai ga haddasa abin da ba shi ba ne, wani ɗan dambe ya zo ya aikata wani abu can a wani ɓangaren daban.
An zo inda nake so, maganar yafiya da kuma magana ta wuce. Me matakan da aka bi na an yafe wa Alasan, da kuma me aka bi wanda shine aka yi shi magana ta wuce kuma sai dai a tare gaba?
Eh to, a misali kamar shi ya fi na Alasan, ya yi kuskure, ya fito ya nemi gafaran al'umma shi da kanshi. Na ga bidiyon shi ba ɗaya ba biyu ba.
Tun a gidan mama.
Ya nuna ya yi kuskure, kuma a Hausa su ce matan na to ba ta rasa miji, kuma shaida da aka wannan shine na farko. To yana da kyau mai uzuri a yahe mashi, ko ba gaskiya ba, saboda in ya ƙara maimaitawa ne to haka da abin da biyo baya wannan shi ya ja maka shi. To saboda haka babu laifi in an yahe ma wannan yaro, saboda kamar yadda na gaya maka a baya, ko su jamawa yaran su ne ba su goyi bayan haka ba, ko ciyaman na ƙasa mun magana shi, kuma kaji abin da ciyaman na Nasarawa sai Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari ya bayani, sun nuna cewa rashin sun nuna bakin cikin su kai duk wani bajamuke in dai dambe ne damuwar shi, ba wani wani da bai yi bakin cikin abin da yaran yi magana da gaskiya kenan.
Yafiyar ta zo ne haka sidan, ko akwai wasu 'yan tsarba kaza, akwai wasu 'yan tsarba tsarba ake tafiya da su lokacin ana cewa mutum amai tara ko abin, ko ta zo ne siddan?
A mu dai mu supporters da chairman na ƙasa na Gurmaɗa, ya fiya ta zo ne saboda ko ba komai bambarewa same mu kayan mu shiga gidan dambe yana ta roƙo, bayan mun shiga ya zo ya dame mu yana ta roƙo. To kuma ai bai yiwu a ce muna musulmai dukan mu a ce abu ya faru ba za mu juna mu uzuri ba. Allah da ya yi mu muna mai laifi, kuma ya ce in mu roƙe shi zai yaye mana. To ya mu ba za mu yaye ma junan mu ba? Ko ba komi shi ya roƙi gafara, kuma jama'a arziki nashi da Kurmaɗa da Kudawan da Jamawan sun roƙan mashi alhorma, to wajibi ne mu yi mashi ai. So dalilin da yasa aka yi mashi wannan alhorman kenan.
Yanzu zai idan ba ko ina?
Eh?
Zai idan ba ko yaushe?
Zai iya dambe ko ina.
Kuma ko yaushe.
Ko ina, amma ai na ba da kwana 3 a matsayin ciyaman na kasa, amma abin da ƙungiya saboda muka yi mun dage shi na kwana 3 kawai. Zai huta kwana 3, daga nan ko ina zai iya dambe, ko kowa zai iya dambe da kowaye.
To masu kallon mu, sakokin daga Alhaji Tanko ban da kamar ya kamata in taya Alasan godiya ne, amma ban ina ga ba dalili ba haɗi.
A to ake Jamus saboda ga dama shi babu
An ce ba gura ranar Alhaji ranar ba Aminu Unguwa ya ce wa gurma ne yau na dawo Jamus, kai ko ina da wani tumuri ko ina zan shiga.
Kai Jamus. To yanzu ana dambe gaba na, kai ka ba dambe, kai ka ce ma ya raba.
Jini Eh, jini na gani.
Ya raba dambe. ana Dambe wa gaba Ko a kaga an kwari ba jamuce kace a raba dambe.
Jini na gani. Jini na gani yan kallo. Jini na gani ne Alhaji.
Kaga to za ka saboda kai ba jamuce ne dama.
Masu kallon mu, da fatan cewa ku gane cewa dan ba abu ne mai doka da ka'ida ba, ganin shi kana ganin shi ko ina, akwai tsari yadda ake gudanar da shi, sannan kuma akwai jagoranci da ake tafiyar da shi. Kamar yadda kuke ganin shi ko ina, to ba haka yake ba. Kamar yadda gani akwai jagorori kuma yana da ka'idoji, duk wanda ya ba za a yi hukunta shi, kamar yadda kusan sauran wasanni na duniya ko ina, hatta manyan manyan damban da ake gabatarwa a kungiyoyi daban-daban su ma suna da su matakan kamar yadda kuka ji. Kuma wannan kamar yadda Alhaji ya faɗa, sako ne kuma jan kunne ne ga dukkanin 'yan dambe da magoya bayan dambe, hatta masu tada faɗa a gidan dambe, akwai hukuncin da ake ɗauka a kansu tun da kan 'yan damben. Duk wanda gani ba haka yake kana zai ba, akwai ka'idoji da dokoki da duk abin da ake, kuma kowanne ana kula da shi. A madadin shi da kuma ɗaukacin magoya bayan dambe da dukkanin ƙungiyoyin damben, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance da ku a lokaci na gaba. Bisalam.